Wannan tea ɗin, in dai matsalar ki tsawon gashi ne, to an zo ƙarshe. A challenge ɗinmu na gashi za mu yi amfani da shi har na wata 2. Da hulba da rosemary ne a ciki. Sirri ne na matan Indiya, suna kiran shi methi. Yana taimakawa wajen ƙara tsawon gashi, amma fa ya fi taimakawa wajen straightening gashi tun daga root, sannan kuma yana ƙara cikan gashi sosai. Kin yi sallama da rashin ƙarfin gashi. Rosemary shi kuma ƙarshe kenan. Mediterranean su suka fi amfani da shi, sannan kuma yana maganin su sanƙo. Inda babu gashi ma rosemary zai fito da gashi a wurin. Yana maganin furfura da dandruff da kuma busasshen scalp. Shi rosemary tun daga jijiyoyin kai yake tsiro da gashi. In aka tambaye ki maganin tsirowar gashi, in kika ce rosemary, to ƙarshe kenan. Yana increasing blood flow a inda ake amfani da shi. Idan kika yi massage, to kuma bonus kenan. Yadda ake haɗawa kala biyu ne. Na farko, za ki iya jika ingredients ɗin duka da ruwan zafi. Za ki zuba hulban, kuma za ki zuba rosemary a cikin tukunyanki mai ruwa akan wuta, sai ki bar shi ya tafasa. Bayan kin kashe, sai ki rufe ki bari ya huce ma. Za ki iya bari sai washe gari tukunna. Kun gan shi, gashi nan. Wannan shine za ki sa a spray bottle ɗinki ki yi amfani da shi duk sanda za ki moisturizing gashinki. Idan baki san yadda ake moisturizing ba, gashi nan a sama, ki danna ki kalla. Idan bidiyon ya miki daɗi, ki danna like, sannan kuma ki subscribing. Sannan ki danna notification button. Za ki juye shi a cikin jar ɗinki, ki storing ɗin shi a cikin fridge. Duk sanda za ki amfani da shi, sai ki fito ki ɗiba, sannan sai ki sa shi a ruwan zafi inda zai ɗan miki ɗumi da shi. Next video na za mu ga yadda nake haɗa nawa rice water. Idan kina son gashi mai tsawo, to za ki so wannan bidiyon.